Haba da Allah, wallahi mutane ba su son gaskiya. Kadiba duk ƙoƙarin gada mai girma gwamna kai da shi da Kabiru Jayan nan ganin an sako wuta, garin ga namu, ko kuma in ce jihar mu, Allah ya albarkace ta da ci gaba. Haka dai kai ka taho don ɗaya baƙin ciki, dan gwari harkar baƙin ciki.
A dan gwari.
Ba bawan Allah ga duk Akan matsalar wuta ta tsayu.
Ga mutumin ka tafa. Mu yana ka haɗe haɗe.
Haka dai baƙin ciki ya mutu.
Kai mu duka ya abada Allah ka koma a mahauka to ya na.
Ya ƙoƙari.
Lahiya lau.
To masha Allah.
Kana ta tafiya, kana ta haɗe haɗe da
Wallahi dole in haɗe haɗe da hannu. Don kwata mai girma gwamna da Kabiru Jayan akan matsalar wuta, ai ya taɓe mu.
Ka ce an taɓe mu gaba ɗaya.
Don ina mai tabbatar ma, ina tsohon mai ba gwamna shawara.
Eh, shi wancan na tsohon gwamnati.
Wai shi na tun da ya ga wanga ya kama jiki ne da al'umma ga alƙawarin da sun kai da mai girma gwamna. Wai shi na ya haɗa kai da nesan nan jihar Kano da ta Kaduna an ka yanke mata kuta.
Yes!
Allah akwai munafiki.
Addu'ar ga da mun ka yi, mun ka ce Allah ya gwada mai girma gwamnati Kabiru Jihar makisasan jihar Kebbi kenan, Allah ya fara gwadin ɗaya.
Tabbas, ai kamar a ce ma ramin kusa a sa magani. A za ka gani.
Kowa guda guda na hitowa.
To Allah ga wasu.
Ya ba ka sani ba, ban mudi ban da nan. A da ka dama shi munafiki da guda guda ne Allah ke tona mai asiri.
Akwai magana To ka diba ka gani.
Allah.
Yanzu na son tabbata kai Mudi. Yanzu duk ƙoƙarin da mai girma gwamna kai cikin jihar ga na harkar wuta.
Ƙwarai ku.
SA na ƙoƙari Kabiru Jaye. Ka duba turan da gwamnati take, duk wata sai mai girma gwamna ya ware kuɗi ya ba ma'aikatan NEPA akan jihar ta samu wuta.
Allah gaskiya ne.
Yanzu ka duba birnin Kebbi, ba ka gane an ɗauke wuta, ba ka gane an sako wuta.
Ai tun na faɗa ma.
Ta koma
Ƙwarai ku. Yanzu bari in kai ka. Shekaran jiya mota ta ba ta da wuta. Ai ina shiga birnin Kano babu wuta, amma sola ta sa har na kai na zanna.
Ba ka sani ba kai mudi. Ai ga yanzu ni ina tunanin ma zan sai mota, Allah ba zan sa fitila ba.
A ka
Fitila ba.
A ka sa fitila.
Ka duba Mudi. Kabiru Jaye. Allah ya taimake shi, mai ba da shawarar ƙwarai na ɓangaren wutan NEPA.
Ƙwarai ku.
Yanzu kai da kai SA ɗin na wutan NEPA wancan tsohon gwamnati.
Ƙwarai ku.
Ai baka yi wani gwamnati da komi ba. Akan ma zaluncin ka, ai wutan NEPA ka ja daga gwamnan house sai gidanka.
Allah
Ba a ɗauke ma wuta, ba ka sani an ɗauke, ba ka sanin ba a ɗauke ba. Shi ko talaka su a cikin baƙar wahala da wutan NEPA.
Wallahi gaskiya ne.
To yanzu Allah ya kawo mana mai girma gwamna Ƙauran Gwandu.
Allah
Ga SA mai albarka wanda ya san darajar wutar NEPA, sun darajar talakawa. Yanzu wutar NEPA lahiya na muke jihar Kebbi, za ka ta kai ga watan ka haɗa kai da mutanen NEPA jihar Kebbi da mutanen NEPA jihar Kebbi na Kaduna. Wai ka taho ba a shi kuɗi da mai girma gwamna. To wallahi tallahi bari in faɗa ma, wagga yaudara da ka ɗauko wallahi ba ta shi ka.
Ai tulluwa, bari in gaya ma. Ka faɗa ma tsohon mai ba gwamnati shawara. To ba gwamnati ya wulata ba.
A to lalle ka wallah.
Magana ta biyu. Kullum Kabiru Jaye ya tiya roƙon Allah maka Allah shi mai sai. Dan sai mun ga wani sabon alheri.
Ba kai mudi ba ka sani ba. Ai wa ga gwamnati, gwamnatin adilai ne, gwamnatin talaka ne. Kai dai da aka ce ma mai girma gwamnati ya to daga malamin makaranta ya san ciwon talaka.
Yanzu ka duba Kabiru Jaye. Wallahi mu duk wanda ya ce taɓi Kabiru Jaye ya taɓe mu.
Allah ya
To mu dan ma mai girma gwamna na cewa su tulluwa kaf ku ci ma kowa zarafi. Kai har ma ka isa dole mun san abin da kai na fitar da
Ana kamfewa. Kadiba bisa ga jamuna kunne ake. Kan mu soki kowa, kan mu ɓaci kowa. Amma yanzu a ce a to a taɓi Kabiru Jayen da gwamna. Wallahi ba ƙaramar lalura ta ba. Ba ya taɓe su, wallahi ya taɓe su.
Yanzu ka duba mai girma gwamna. Ka duba irin ayyukan da yi.
Ƙwarai ku.
Ka duba duk gwamnatin da aka yi jihar Kebbi, wallahi ba a taɓa samun gwamna mai da hawa mai ya hawa kishin al'umma ta talaka wallahi iri ne. Yanzu ka duba, yanzu ga injimukan ruwa nan na sola zai ba su ga manoma.
Ƙwarai ku.
Dan Allah dan Annabi, ka taɓa jin kawo min jihar da an ce za a raba injimukan ruwa na sola?
Wallahi babu, sai jihar.
Kabiru Jaye shawarar kuta.
Ƙwarai ku.
Saboda dan ka talaka su wahala.
Ba ka sani ba kai dan tulu. Ai shi tunku Allah lokacin shi da an kawo ka har da miya da ke saboda bai kishin talaka, amma kaga Alhaji Kabiru Jani kullum ƙoƙari ƙoƙari ke da an kai ba talaka.
Ka duba PM Kabiru Jaye, wallahi bawan Allah nan bai baƙin ciki a ce a ga Kabiru Jaye.
Yaron nan.
Duk lokacin da ka ta ofishi ka buɗe ma ce ka to haka Kabiru Jaye.
Allah gaskiya.
Kuma labari na watsa labarai.
Wallahi da shi PN da wanga shi ta ɗin ga ka ji ƙoƙarin da suka yi.
Ai kai tun labarin gaya ma. Ka ga da Kabiru Jayin da Garkon Ƙaura da Sanka da Shatima da
Na Dutsen Mari.
Dutsen Mari. Wallahi waɗanga duk kujeran da an gwamna ya ba su bisa ga daidai ba su.
Allah ka
Saboda suna 'yan amana ta yi. Suna 'yan soka ga munafiki ya
Kamance guda da ta Husaini.
Gaskiya na.
Allah gaskiya.
Uban mu da Husaini.
Wallahi gaskiya na.
Ai bari mu faɗa ma Mudi.
Na'am.
Kaga yanzu duk da mai girma gwamna zai raba injimukan da na sola na ban ruwa. Ka hi kowa to wa aron kuɗi gare ni.
Sai mai ba.
Ka ce ka sai mai ka te zuwa daji. To bana yanzu alhamdulillah.
Allah
Ka te inda Kabiru Jaye a baka injimin ban ruwa, ya baka injimin ban ruwa ne huta cin wanga bashi da To wallahi Kabiru Jaye, wallahi sai ka baka injimin ban ruwa.
Wallahi gaskiya.
Dan girma Allah. Dan girma Allah ka tanda Kabiru Jaye.
Allah na baka shawara ni ma.
To magana ta
Albarkacin mai girma gwamna ya baka injimin ban ruwa, ka ta inda PA kai ka inda Kabiru Jaye a baka injimin ban ruwa, na huta. Wallahi na huta. Wallahi mun huta.
Allah ta min.
Wallahi yanzu Kabiru Jaye yana jin labarin an ce Mudi mai kadada bai da injimin ban ruwa na sola, wallahi yana kira ne ce mai an shi.
To babu munafici ga zuciyar ka.
Mu wallahi Kabiru Jaye, mu wallahi dole ce ta kai ka, wallahi kamar ya Allah ya kara ma daraja Kabiru Jaye, mai girma gwamna, Allah shi ma albarka.
Allah mu